Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya ta musamman da ya ba mu iko muka samu kanmu a wannan rana, a wannan wuri, a daidai wannan lokaci. Godiya ta musamman ga shugabanni na Central, musamman wanda suke ƙarƙashin wannan karamar hukuma ta Chikun Local Government, musamman ita president da kuma shi supervisors, Malam Bashir. Muna ƙara godiya da executive chairs wanda suka rako ni muka zo wannan guri, ba ƙarƙashin ƙaramar hukumarsu ba, amma dai muka zo domin mu gana da ku ido da ido. Sannan godiya ta musamman ga ku da kuke zaune, da kuka fito from various places don ku zo ku ji me muka zo mu tattauna da ku. Bayan haka, kamar yadda speaker ya faɗa, sunana Abdulhamid Idris. Duk da cewa kafin in nisa ina son yi wani magana guda ɗaya. Idan na ce Abdulhamid Idris, sai aka ƙara jin wani Idris, aka ƙara jin wani Idris, sai aka ƙara jin wani Idris, sai a dinga cewa duka ƙannena ne. To ba damuwa, ba zan yi musu ba, saboda idan duk na ce ni ne uban kowa a nan, to ba laifi ba ne. Kuma ko da ka girme ni ko ka haife ni, shugabanci ba ƙarya ba ne. Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ya ƙirƙiri shugabanci ya baiwa ɗan adam. Shi yasa ko Christians ko musulmai, duk wanda aka ce shi ne shugaba, to ka koma ba wa littafinka. Idan kai Christians ne, ka je cikin Bible. Idan kai musulmi ne, ka je cikin Qur'ani. Za ka ga inda Allah yake gaya maka cewa lallai shugaba to aro ne daga Ubangiji, dole ka bashi girma. Idan ka saba ma shugaba, to ka saba ma Allah ne. In kana ja da shugabancin mutum, to kana ja ne da Allah Subhanahu wata'ala. Don haka wannan ba laifi bane. Kamar yadda na faɗa, sunana Abdulhamid Idris. Bayan nan, mun zo nan ne domin mu gana ido da ido da ku. Abubuwan da nake sayan magana da ku yanzu da nake tsaya na abubuwa guda biyar ne. Abu na farko, ina son in gabatar da kaina a gurinku, saboda da yawan mutane kawai leaders ne suka sani, members ba su sani ba. Wannan rashin sanin nawa ya jawo ciwuka da yawa, ya jawo ciwo sosai, ya sa mutane sun jahilci tsarin tafiyar, wanda hakan ba ƙaramin illa ba ne, kuma illa ma gare ni, musamman ni, don duk wanda zai zama bai understanding wannan tafiyar ba, to ciwon yana kaina ne, domin ni ne nake coordinating Kaduna Central din gaba ɗayanta. To duk abin da zai je ya dawo, matsalar nawa ne. Wannan dalilin ya sa muka buɗe platform, muka ɗiba leaders muka saka, muna meeting da su time to time, saboda a yi understanding, a fahimci juna, a gane manufan abin, a kuma gane inda abin ya sa gaba. Zan fara da kuka da cewa wa'insu office da aka kira su a nan ba a same su ba. Na ji zafin abin sosai, na ji zafi. Sakatariyan Chikun Local Government, dan ban littafin hannunki. Akwai ofisoshin da aka kira har da har discipline ma baya ciki, discipline ma baya nan anan, wanda na tun kafin mu zo yau cewa wa'annan kujerun suna da amfani a nan, kuma ya kamata mu zo da sunan local government din a gansu mu yi magana da su. Amma abu mamaki sai gashi in banda ofisin chief whip kawai da na sani cewa muna communicating da ita, ta kira ni tana gaya min uzurkanta, ni ba wanda ya gaya min wani uzuri, sai dai kawai yanzu na ji ana ta kira ba su nan, wanda wannan abun bai kamata ya zama haka ba.